Yau za mu tattauna ne akan, bari mu gani. A yau za mu tattauna ne akan ratio. Ratio a Hausa rabo kenan. Idan muka ce a aji ɗaya ratio na maza da mata 2 to 3, muna nufin kenan cewa a kowane maza biyu a iya samun mata uku a cikin ajin. Za mu iya rubuta shi haka: idan MZ maza kenan ko, ratio MT mata kenan. So a kowane maza biyu a aji za mu iya samu mata uku. Abinda muke nufi da ratio kenan, abinda muke nufi da rabo kenan a lissafi. So har wa yau bari in ba da misalai a kan ‘ya'yan itatuwa. Ratio dabino da lemu. Reshen dabino da lemu 10 to 20. A cikin kwando idan kana da reshen dabino da lemu, a kowane ‘ya'yan dabino 10 ka iya samun ‘ya'yan lemu guda 20. Abin da ake nufi da wannan kalmar kenan. To yanzu kaga akwai 10 a nan, akwai 10 a nan, akwai 20 a nan. So 10 iya shigan nan. Za mu iya ƙara rubuta wannan a haka, ɗaya zuwa biyu, saboda 10 yana kashe wannan 10 ya dawo ɗaya, ya kuma kashe wannan 20 ya dawo biyu. Saboda 10 zai shiga 10 sau ɗaya, ya shiga 20 sau biyu. Ratio na dabino da lemu, a kowane dabino ɗaya ka iya samun lemu biyu. Yawwa, zan ƙara ba da wani misali kuma. Ratio na dabino da lemu da kuma gwanda. Wannan misali ne fa, ya zama 20, 40 da kuma 80. A cikin kwando ne muna da dabino, muna da lemu, kuma muna da gwanda. So menene reshen kenan? Gashi an baka amsa. Reshen dabino da lemu da gwanda shine 20 ratio 40 ratio 80. To yanzu kaga 20 zai shiga 20 so nawa kenan? Ɗaya. Ko? 20 kuma zai shiga nan sau biyu. 20 kuma zai shiga nan sau huɗu. Kaga a cikin kwandon nan a kowane dabino ɗaya ka iya samun lemu biyu, kuma ka iya samun gwanda guda huɗu. So kaga a taƙaice yanda muke rubuta ratio kenan. So gobe kuma zan ba da misalai kala-kala wanda za mu haɗa ratio da algebra ne. Ƙarshen rahoton kenan ne yanzun nan. A yau za mu tattauna ne akan, bari mu gani. A yau za mu tattauna ne akan ratio. Ratio a Hausa rabo kenan. Idan muka ce a aji ɗaya ratio na maza da mata 2 to 3, muna nufin kenan cewa a kowane maza biyu a iya samun mata uku a cikin ajin. Za mu iya rubuta shi haka: idan MZ maza kenan ko, So a kowane maza biyu a aji za mu iya samu mata uku. Abinda muke nufi da ratio kenan, abinda muke nufi da rabo kenan a lissafi. So har wa yau bari in ba da misalai a kan ‘ya'yan itatuwa. Ratio dabino da lemu. Reshen dabino da lemu 10 to 20 a cikin kwando. Idan kana da reshen dabino da lemu, a kowane ‘ya'yan dabino 10 ka iya samun ‘ya'yan lemu guda 20. Abin da ake nufi da wannan kalmar kenan. To yanzu kaga akwai 10 a nan, akwai 10 a nan, akwai 20 a nan. So 10 iya shigan nan. Za mu iya ƙara rubuta wannan haka, ɗaya zuwa biyu, saboda 10 yana kashe wannan 10 ya dawo ɗaya, ya kuma kashe wannan 20 ya dawo biyu. Saboda 10 zai shiga 10 sau ɗaya, ya shiga 20 sau biyu. Ratio na dabino da lemu, a kowane dabino ɗaya ka iya samun lemu biyu. Yawwa, zan ƙara ba da wani misali kuma. Ratio na dabino da lemu da kuma gwanda. Wannan misali ne fa, ya zama 20, 40 da kuma 80. A cikin kwando ne muna da dabino, muna da lemu, kuma muna da gwanda. So menene reshen kenan? Gashi an baka amsa. Reshen dabino da lemu da gwanda shine 20 ratio 40 ratio 80. To yanzu kaga 20 zai shiga 20 so nawa kenan? Ɗaya. Ko? 20 kuma zai shiga nan so biyu. 20 kuma zai shiga nan so huɗu. Kaga a cikin kwandon nan a kowane dabino ɗaya ka iya samun lemu biyu, kuma ka iya samun gwanda guda huɗu. So kaga a taƙaice yanda muke rubuta ratio kenan. So gobe kuma zan ba da misalai kala-kala wanda za mu haɗa ratio da algebra ne. Ƙarshen rahoton kenan dai yanzun nan.